Alƙali yana tsaye ya ɗan rusuna a yayin da Ahmad da Nusi suke tsaye a gabansa. Fuskar Ahmad babu murmushi a kai, sai dai kuma alƙalin ko kaɗan ya ƙi janyewa daga batun da ranka ya daɗe, ina ganin bai kamata ka je da kanka ba. Na farko dai akwai hatsari, ba mu da tabbacin masaniya a kan su wane ne suka zo. Sannan kuma ranka ya daɗe, a muƙaminka da isarka, ai ka fi ƙarfin zuwa taryar jirgi wanda ba a san na waye ba. Ina ganin ranka ya daɗe a yi haƙuri a zauna, ni zan ɗauki Sulaini za mu je mu taro su. Idan na sharri ne za mu sanar da kai, idan kuma ba na sharri ba ne za mu kai su masauki su zauna, mu gama 'yan bincikenmu a kansu da abin da ya kawo su tukun, sannan sai mu kawo maka su. Wato har yanzu za ka iya cewa tunane-tunane guda biyu suna ƙoƙari su dinga caccanza wa Ahmad halaye. Rabin tunaninsa nasa ne na kansa da ya zo da shi daga doron ƙasa ta uku. Za ka iya cewa tunani ne wanda yake da ɗan alamun yarinta da kuma dai yanayi na rashin shiga duniya. Domin har a lokacin da Ahmad ya baro gida bai ma fita nemo wa mahaifiyarsa magani ba, balantana ya waye wadda ya yi. Tunani na biyu kuma tunani ne na wannan yariman wanda dole za ka samu akwai ɗan girman kai na sarauta a ciki. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa tunanin Ahmad ne na doron ƙasa ta uku ya rinjaye, wanda ya sa Ahmad yake ganin bari ya tashi da kansa ya ɗauki Nusi su je su ga su waye suka zo. Saboda dai yana ganin cewa wannan jirage jirage ne masu muhimmanci. Sai dai kuma a halin yanzu da alƙalin yake masa magana, shi ma ya fuskanci cewa eh akwai hankali a ciki, kuma da a ce zai amfani da tunanin shi marigayin, da tabbas zai gano cewa bai kamata a ce ya tashi ya je da kansa ba. Saboda haka dai a daidai wannan lokaci Ahmad ya gyaɗa kai. Ya karɓi tunanin, to amma kuma akan fuskarsa za ga alamu ne na ɓacin rai. Ba don komai ba saboda baya so ya nuna ya karɓi abin a fili, wataƙila yin hakan zai janyo hankalin wannan alƙali ya fara tunani, anya kuwa babu wata damuwa a cikin ƙwaƙwalwar Yarima? Saboda haka dai ya ɗan nuna ɓacin ransa kamar irin an hana shi ne don dole. Duk da yake cewa ya san da a ce yana son tafiya ɗin da fa babu wanda zai hana shi. Ya koma ciki yana cije baki. Bayan sun koma, shi kuma alƙalin ya fito ya ja Sulaini da wasu deba mutum biyar suka tafi bakin kogin domin dai taryo waɗancan mutane. A nan cikin gida kuwa Nusi ta buɗe baki za ta ci gaba da ba shi haƙuri. Tana so ta nuna masa cewa fa maganan nan da alƙalinsa ya yi tana kan layi. Amma a lokacin Ahmad ya canza fuska, dukkanin kusan baƙin cikin da yake kan fuskarsa ya ɓace, fuskarsa ta dawo daidai. Ya miƙa hannu ya riƙe hannunta ba ma tare da ta samu damar kaucewa ba. A take system ya turo masa saƙo. System ya ji sinadari a jikin wannan mace da ka taɓa. Shin za ka ba wa system damar zuƙar sinadari daga jikinta? Ahmad ya amsa da eh a cikin ransa ba ma tare da ita Nusin ta san me ake yi ba. A take ita ko wannan budurwa a nata ɓangaren in za ka iya cewa ɗan firgici ta shiga. Tabbas a dukkanin cikin wannan fada da magarin gabaki ɗaya babu wani wanda yake tunanin Yarima Ahmad da wasu halaye wanda ba su kamata ba, musamman ta ɓangaren mata ko kuma dai wani abu mai kama da haka. Amma kuma dai duk da haka za ka iya cewa a matsayinta na budurwa a kuma wannan yanayi da suka tsinci kansu na su su biyu a cikin ɗaki, dole ne akwai damuwa a tattare da ita. Zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi tana ƙoƙarin ta janye hannunta. Sai dai kuma a lokacin kawai ta ji wani ɗan ɗumi wanda ya fi kama da a ce masa ma zafi ya fita daga hannun Ahmad ya shiga jikinta. A daƙiƙa ta gaba ta ji wata mahaukaciyar yunwa irin wadda ba ta taɓa ji ba, kamar ta.
Ta yi shekara 1000 a raye ba tare da ta sha ko makwarwar ruwa ba. A take ta fara haki, wani mummunan jiri ya ɗebe ta ta kife a kan tebur. Shi kuwa a nasa ɓangaren Ahmad, bayan ya ce eh ya kuma ba wa system ɗin dama ya zuƙi sinadarin, kawai jira ya yi. A take system ya ce masa ya ji sinadari har guda 17. Daga cikin wannan sinadarin a matakin izzarsa zai iya amfani da sinadari guda uku a ciki. Wannan sinadaran dukkaninsu ba baƙi ba ne, magani ne na kuzari da magani na izza da kuma maganin haske. Nan da nan Ahmad ya ba wa system ɗin dama ya juyar da wannan sinadarai zuwa magani, sannan kuma ya juyo ya fuskanci Nusi. Kwatsam a lokacin ya kula cewa tuni budurwar ta riga ta kife. Akwai alamu na gajiya da kuma yunwa a tattare da ita, tana haki. Da farko buɗe baki ya fara yi kafin dai ya miƙe da sauri ya nufi kicin. Nan da nan abinciccikansu na kwanaki da ba a ci ba ya sa Musa aka fara yo awon gaba da wannan abinciccika ana shigowa da su. A lokacin da Musa ya shigo ya ga Nusi a kife, sai da ya ɗan kalle ta, tunane-tunane suka fara shiga zuciyarsa kafin dai ya ankare cewa fa idan da zai furta abin da yake cikin ransa na tunani, da tabbas saƙale shi za a yi a kashe shi. Saboda haka ya maza ya tura wannan tunani daga cikin ransa ya kuma fara ajiye musu abinci. Wani abu da yake ɗan damunsa shi ne a da can tare da shi da Nusi suke yi wa Ahmad aiki. Amma a halin yanzu ga dukkan alamu Nusi ta haura matsayinsa, domin dai ga ta ya zo ya tarar da ita a cikin ɗaki tare da Yarima. Akwai yiwuwar nan gaba kaɗan ya koma yi mata aiki yadda dai yake yi wa Yarima Ahmad. A matsayin Musa na ɗan adam yana ganin cewa dole zai ɗan ji ba daɗi, kamar dai shi ne ya kamata a ce an ɗaga matsayinsa. Ko babu komai shi ne ya fara yin wannan aiki kafin ta zo, kamar ma shi ne ya gayyato ta. To amma ya riga ya san cewa a hakan ma Yarima Ahmad yana kyautata masa matuƙa kuma ba shi da bakin yin ƙorafi. Saboda haka dai Musa ya shiga aikin kawo abinci. Ai ko kaɗan Nusi ba ta jira an ce mata ta ci ba, a take ta afka abincin nan ta fara aika shi. Shi kansa Ahmad kawai gefe ya koma ya yi tagumi yana kallon ta. Lokaci-lokaci yakan ɗan yi murmushi. Sai a yanzu wani abu ya faɗo masa a rai, wai shin dama in ya rufarwa abinci haka yake yi shi ma yana cin abincin ba ji ba gani ba nutsuwa? Daɗin abin kawai babu kowa lokacin yana cin abinci. Wataƙila akwai Nusi, to amma ita ma yanzu ta yi, saboda haka ko kaɗan bai ji wani abu a ransa ba na daga kunya. Bayan ɗan lokaci shi ma ya ji cikin nasa ya ɗan kaɗa dai alamun yunwa. Saboda haka ya ja ƙatoton tanderu guda ɗaya gabansa ya kuma afka abincin. Ba jimawa suka kassara dukkanin abincin da yake kan teburan. Suka kuma ƙara yin aike, Musa ya ci gaba da kawo abinci. Lokaci-lokaci za su ɗan tsaya su huta, amma ba fa wai don cikinsu ya ƙoshi ba. Har yanzu Nusi tana mamakin ina abincin yake tafiya, to amma dai muhimmin abin tana jin yunwa kuma tana buƙatar ta fara ƙoshi kafin ma dai a fara cewa komai. A wannan rana fa sai fa da rana ta ɗaga wajen kimanin 12 tukun sannan suka daina cin abinci. Har yanzu akwai ɗan ragowar farauta Ahmad a cikin jakar tsafinsa. Za ka iya cewa yana da ragowar kusan rabin zaki guda ɗaya da kuma wani dila guda ɗaya da bai taɓa ba. Saboda haka ya fito musu da shi ya kewaya ɗan bayan farfajiyarsa inda babu komai a wajen, ɗan fili ne kawai na bacci. Suka kunna wuta suka ƙara baje wannan farauta suka kuma cinye ta. Abin mamaki, sun ci abincin da kusan dukkanin fadar ba lallai su iya cinyewa ba, amma kuma idan ka kalli cikinsu ko ɗagowa bai ba. Ahmad yana ji a jikinsa kamar abincin kafin ya ƙarasa ciki system ɗin yake da gargaza shi. Wataƙila ma kafin ma ya ba wa system ɗin umarni, system ɗin yake fara aiki a kan abincin. Kawai daga ya ba shi umarni sinadaran zai zuƙa, amma ya gama fito da su dama fili. To koma dai me dai Magana ta gaskiya, har yanzu ba fa Ahmad ya ƙoshi ba. Kuma Ahmad yana ji a ransa ita ma Nusi dai bata ƙoshi ba. To amma babu yadda za a yi, ba a ta cin abinci ba, dole sai an ɗan huta. Duk da yake cewa haƙoransu da bakinsu bai gaji ba. Shin system ɗin ne yake taimaka musu wajen rashin gajiyarwa? Kuma dai me a ciki? Ahmad yana jiran maganinnikansa ne na farko wanda ya zuƙa a jikin Nusi. Tun da yake cewa system ya tafi yana aikin samar da wancan maganinnika, Ahmad ba zai iya ƙara ba shi wani aikin ba. Saboda haka dai suka jira suka ɗan kishingiɗa suna shan iska a wajen. Kimanin minti 13 da fara wannan zama nasu, system ɗin ya sanar da shi cewa fa an kammala samar da wancan maganinnika. An samu maganin ƙarin izza guda 91, an samu maganin haske guda 40, sai kuma maganin kuzari shi kuma guda 33. Za ka iya cewa wannan maganinnika daga jikin Nusi suka fito. Saboda haka dai Ahmad yana da yadda zai yi da shi, zai iya ƙirƙe maganinnikan gabaki ɗaya ya hana ta. Amma kuma a wannan lokaci ko kaɗan Ahmad ba shi da niyyar yin haka. Abin da yake so shi ne Nusi ta maza-maza ta yi ƙarfi ta taso, yanayin yadda ko da baya waje ita za ta shiga ta tsaya, ya zamanto cewa kuma ta kare shi daga dukkanin wani abin ƙi. Kafin ma ya fito da maganin, yana buƙatar ya fara karanta mata dukkanin abubuwan da suke faruwa, yana kuma buƙatar ya tabbatar da cewa alƙawarin da ta yi na amana a yayin da take zaune da shi yana nan, kuma ta san abin da ya kamata ta yi wajen kiyaye dukkanin wani sirrika da za ta gani a wajen. Ya juyo ya fuskance ta, a daidai wannan lokacin ya ji system yana ƙare masa magana. System ya ji sinadarai a jikinka. Shin kana so system ya amfani da sinadarai ya samar da wani maganin? Ahmad ya ba da umarni, a take system ɗin ya ƙara shiga aiki, ya kuma yi shiru ya rabu da Ahmad ya abin da yake so a yanzu. Akwai abin da nake so ki fahimta. A matsayina na Yarima, ɗa a wajen babban sarki Arion, ko da ban gaya miki ba kin san cewa akwai sirrika na babban gidan Wilberforce a wannan doron ƙasa wanda yake ko da a ce ban ce miki komai ba, ke ma kin san bai kamata ki bayyana wa wani su ba. Ɗaya daga cikin wannan sirrika shi ne abin da ya sa kika ji yunwa a ɗazu bayan na taɓa ki. Ban yi miki bayani ba, na riga na san cewa kina da tambayoyi. Kin kyauta da baki tambaya ba, domin kin san cewa ire-iren wannan abubuwa ba komai ne ya kamata mutum ya tambaya ba, abin da ake so ya sani shi zai sani. Ahmad ya kaɗa hannu, a take maganinnika guda uku suka bayyana a gabansa. Kowane magani suna da yawa, kusan za ka iya cewa gabaki ɗaya maganinnikan da system ɗin ya samar daga jikin Nusi Ahmad ya fito da su. Wannan maganin duk guda ɗaya zai ƙara miki izza da aƙalla wata 6 zuwa shekara 1. Wannan maganin duk guda ɗaya zai ƙara miki kuzari da ƙarfi. Na tabbatar kin ji labarin yadda aka yi su A'i da sauran mutane gama gari a garin nan suka je suka tattake mutane ma'abota izza suka ba mu nasara a yaƙin da ya gabata. Wannan magani shi ne sirrin. Idan aka jiƙa shi a ruwa, ko da kofi ɗaya mutum gama gari ya sha, zai ba shi ƙarfi na gaban misali har tsawon kusan awa 1 ko awa 2. Ma'aboci izza idan ya sha shi ma zai ƙara masa ƙarfi da rashin gajiya da saurin dawo da izzarsa. Iya ƙarfin izzarka, iya rashin yadda maganin zai dinga aiki. Wannan magani na uku magani ne na haske, shi ne abin da ya sa kika ga fatata ta canza. Saboda haka idan dai ba so kike fatarki ta yi haske ba, ta canza ta dawo irin tawa, ba kya buƙatar ki amfani da shi. Amma dai ina so ki ajiye shi a wajenki saboda shirin ko ta kwana. Magani ne wanda zai iya maganin cututtuka wataƙila wanda suke shafar fata.
Wataƙila irin su kuturta da ire-irensu. Abin da nake so yanzu, ki fara amfani da wannan maganin izza. Fasaha da na yi amfani da ita na samar da wannan magani, fasaha ce wadda zan iya ƙara amfani da ita nan gaba. A halin yanzu wannan abincin da kika ci har yanzu yana jikinki. Duk lokacin da na taɓa ki, zan iya ƙara amfani da wannan fasaha tawa na samar da waɗannan maganinnika. Da ni da ke za mu ci gaba da amfani da wannan maganinnika, muna ƙara yawan izzarmu da kuma ƙarfin jikinmu. Akwai wani maganin da zan ba ki nan gaba wanda shi kuma zai taimaka miki wajen ƙara ƙarfin fatarki da kuma taurin jikinki. Dukkanin wannan za su taimake ki ki zama babban ma'abociya izza cikin ƙanƙanin lokaci. Ina ƙara jaddada miki cewa wannan sirri da dukkanin abubuwa da kika ji a yanzu abubuwa ne wanda ba za ki bayyana wa wani su ba, ba za ki bayyana wa ƙannenki ba, ba za ki bayyana wa iyayenki ba idan da suna nan. Yadda kika ji shi a nan haka za ki riƙe shi har abada. Kin fahimta? Nusi ta maza ta gyaɗa kai, za ki iya cewa bayanan da take ji ta nutsu, matuƙar nutsuwa tana saurare. Ba ma a wannan duniya ba wanda take iya tunanowa cewa mutane kaɗan ne suke da fasahohi wanda za su ƙara wa mutum izza. Hatta a duniyar da ta baro ta san cewa ƙarin izza ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai matuƙar wahala. Da a ce ta yi nasara a wannan jarabawa wadda ta je take yi a doron ƙasa ta biyar, to da tabbas za ta samu ƙarin izza kai tsaye daga wajen babban sarki Micro Abbas. Wannan ƙarin izza yana fitowa ne daga fasahar kwangila ta sarkin, amma kuma kaɗan ne suke samun wannan baiwa, su ma kuma sai sun ci jarabawa, sai kuma makusantan sarkin da kuma iyalinsa. Amma gama garin mutum babu yadda za a ɗebi izza daga taskar wannan daula ta Micro Noma da a bashi. Saboda haka dai a yanzu da ta ga wannan fasaha, ita kanta ta san cewa da a ce wannan sirri zai fita, to fa da ba ma shi kaɗai Yarima Ahmad ɗin ba, akwai yiwuwar ita kanta da dukkanin wanda suke tare da su sai sun rasa ransu a sakamakon haka. Saboda haka dai duk da yana ta jaddada mata, amma tana so ma ta ce masa ba ma ya buƙatar ya gaya mata ɗin, domin dai ta san amfanin riƙe sirri. Kuma ba ma wannan ba, ita da take so su yi shiri su haɗa runduna-runduna ta musamman wadda za su je su yaƙi Ururu, wanda a halin yanzu take ji a jikinta kamar suna ta matsowa. Ai ta fi kowa sanin amfanin wannan magani. Duk da bata bayyana a fuskarta ba, to amma a cikin ranta wata annashuwa ce take zuwa. Shin za ta iya amfani da wannan fasaha da Yarima ya bayyana mata wajen haɗa runduna da kuma ƙara ƙarfin kanta? Ko da yake ma zai fi kyau ta ce wajen taimakawa Yariman ya haɗa runduna domin dai su fuskanci Ururu. Wataƙila tun daga lokacin da ta zo wannan duniya babu wani tunani da ya fi jan hankalinta irin tunanin ya za su yi su karya daular Ururu. Eh, tabbas ta rigaya ta san cewa Yarima Ahmad yana cikin tsaka mai wuya. Hatta a cikin gidan Wilberforce ɗin baƙinsa ake gani kuma ana so a kai shi ƙasa. Ba da ban mahaifinsa yana nan ba, da tuni yayansa Yarima Ikenga ya yi maƙarƙashiya ya kashe shi. Saboda haka ta san cewa kafin ma su fara fuskantar Ururu suna buƙatar su fara kama ƙasa a gidan Wilberforce su ja nasu ɓangaren. To amma dai duk da haka tunanin Ururu shi ne wani abu wanda ya fi jan hankalinta. A daidai wannan lokaci wannan fasaha da take gani tabbas ta ƙara mata ƙwarin gwiwa, tana ji cewa idan dai da za su samu lokaci, to fa tabbas ba jimawa za ta samu abin da take nema. Risinawa ta yi har sai da kanta ya so ya taɓa ƙasa. Ta dunƙule hannu ta ɗora a ƙirji ta kuma ƙara yin mubaya'a. Sai yanzu ma take jin wani ɗan takaici a ranta da kuma kunya. Me ya jawo hakan kuwa? Saboda tunanin da ta yi na ɗazu cewa ko Ahmad yana da wata manufa a riƙe hannunta da ya yi.
A yanzu ta kula cewa ko kaɗan Ahmad ɗin bai ma damu da ita ba, ko kuma dai a ce ba shi da wata manufa ta wani abu da yake tsakanin namiji da mace. Ko kaɗan ya riƙe hannun nata ne kawai saboda ya samar da wannan fasaha tasa, wadda kuma ba komai ya sa ya hakan ba sai don ya taimake ta. Ga shi ma fasahar da aka samar wadda ta tabbatar cewa fasaha ce wadda take ɗaukar izza da yawa, amma kuma Ahmad ya tattare maganinnikan gabaki ɗaya ya ba ta. Tana da cikakken masaniyar da a ce Ahmad ɗin zai amfani da maganin a kansa shi ma da zai taimaki kansa. To amma kuma a yanzu ya ba ta. Tabbas a lokaci na farko tana jin cewa ta samu wani mutum wanda yake taimakonta, wanda kuma ta kasa ganin wani dalili wanda zai sa wannan mutum ya taimake ta, wani dalili dai wanda za a ce tana da shi. Ita dai kuyanga ce, kuma tabbas za ka iya cewa a matsayinta na kuyanga babu wani abu na musamman da take da shi wanda za ta iya cewa za ta taimaka wa Yariman da shi. A iyakacin tunaninta, Yariman ko kaɗan ma bai san cewa daga wata duniya take ba, bai kuma san cewa tana da wasu tunane-tunane na ya za a yi ta taimake shi a zuwan wancan ururin ba. Hasali ma Yariman ko kaɗan ma bai ma san da zuwan ururin ba. Saboda haka dai a yanzu kawai za ka iya cewa Yarima yana taimakonta ne kawai dai saboda ya taimake ta. Ta ja dogon numfashi ta ƙara risinawa, a cikin idanunta akwai alamu na godiya. Bayan ‘yan uwanta ƙannenta da Yarima yake taimaka, yanzu ma ga shi ita ma ya zo yana taimakonta. Ta ɗauki magani guda ɗaya ta jefa a baki. Maganin ƙarin izza ne ta fara ɗauka. A take gabaki ɗaya jikinta ya ɗau ɗumi. Daga ɗumin ta fara jin zafi kamar ana ɗan caccaka mata wasu ‘yan allurai ta cikin jiki. Ta cije haƙora saboda dai ba ta so ta nuna gazawarta a gabansa. Hankali a hankali wani abu da take ji ya fara kewayawa cikin jikinta. Tafe-tafe zafin ya fara ƙaruwa har sai da ta cije haƙoranta. Sai da wannan yanayi ya ci gaba har tsawon minti 30. Ahmad ya riga ya san abin da yake faruwa ba don komai ba saboda shi ma ya taɓa amfani da wannan magani. Bayan komai ya kammala, zafin ya ɗauke, sai kawai Nusi ta ji izzarta ta fara ƙaruwa. Sai dai kuma saɓanin yadda Ahmad ya gaya mata cewa izzarta za ta ƙaru ne da wata 6 zuwa shekara 1, abin ba haka yake ba. A daidai wannan lokaci izzarta ta ƙaru da sama da shekara 2 cikin ‘yan daƙiƙu. Daɗin daɗawa har yanzu izzar tata ba ta daina ƙaruwa ba. Tana ta ƙaruwa da sauri, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6. Kafin ma izzar ta fara raguwa sai da izzarta ta ƙaru da shekara 7 da rabi. Tukun sannan ta daina sauri ta ci gaba da ƙaruwa a hankali har sai da ta kai shekara 9. Duk da haka ba ta tsaya ba sai da izzar tata ta kai shekara 10 da wata 1. Shi kansa Ahmad jira yake ta yi ta magana, to amma kuma ya ga ta rintsa ido kawai tana ta nazari. Saboda haka dai ya yi shiru don kar ya ja hankalinta. Ya ba ta lokaci har sai da ta kammala ta buɗe ido ta kalle shi. Za ka iya cewa dukkaninsu su biyun mamaki ne a kan fuskarsu. Domin kuwa a wannan lokaci Ahmad ya ji yanayin yadda izzarta ta ƙaru, daga kusan shekaru 10 ta ƙaru izzarta ta doshi kusan shekara 30. Suka kalli juna tsawon lokaci, ita tana neman bayani daga bakinsa, shi ma kuma yana neman bayani daga bakinta. Sai dai kuma ba jimawa Ahmad ya gano cewa dalilin da ya sa maganin bai ƙara masa shekaru da yawa ba shi ne saboda izzarsa. Wato dai izzarsa ta yi sama da yawa, tuni ta riga ta shiga matakin sammai, lardin sammai, har ma ana nema a faɗa matakin wa'adin sammai a lokacin da ya fara amfani da wannan magani. Saboda haka dole ba za ka kwatanta da wacce take da izza kaɗan ba. Kamar dai za ka iya cewa maganin shi ma yana aiki ne kamar.
Kuma yadda maganin ƙarin kuzarin yake aiki. Iyakacin yadda izzarka ta yi sama, iyakacin yadda aikinsa zai ragu a jikinka. A halin yanzu da Nusi kwata-kwata izzarta ba ta da yawa, dole maganin zai mata aiki sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci murmushi ya bayyana a kan fuskar Ahmad a yayin da idanunsa suka faɗa kan ragowar maganinnikan da suke ƙasa. Mu haɗu a karatu na gaba.